Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Shin mutum zai iya rufe idonsa a cikin sallah dan barin kalle-kalle? A'a, makaruhi ne rufe ido a sallah. An gane ko? Baya kamata, baya halatta mutum ya rufe ido gam a sallah. Abinda ake cewa shine ka tsaida fuskar ka tsam, tsaye cak, kana kallon gabas, amma ƙwayar idon suna kallon inda za ka sa goshinka in ka yi sujada. To haka ake tsayuwar sallah. Amma idan ka rufe ido wani ya zo ya kwalla ma mari fa ya gudu, ko ka rufe ido wani kuma abin cutarwa ya tunkaro ka fa, da haka ba a haka. Kuma rufe ido zai sa ka ka shiga wasu tunaninnika ne, ka gwada ka gani. Idan ka rufe ido to wasu tunaninnika ne za su rinƙa zuwan maka aka. Amma lokacin da ka tsayar da fuskar ka kake kallon wani waje, to hankalinka zai tattara waje ɗaya. Tambaya ta biyu ya ce, shin macen da bata taɓa aure ba ta mutu, a cikin aljanna wa za ta aura? Wanda take so. Ko ba haka ba? A duniya aka hana auren dole, sai a aljanna a yi mata auren dole? Wanda take so za ta aura. Kuma yadda mata da yawa za su koma empty, haka maza da yawa ma za su koma empty. Ko ba haka ba? Yadda mata da yawa suka tafi a fararen huluna, haka maza da yawa wasu za su tafi a fararen huluna, civilian ne. Da haka sai ta je can sai a naɗa mata rawani in ta yi aure. Shi ma sai ya je can za a naɗa masa rawani a bashi rank in yi aure. Wa zawwajnahum bi hurin 'ain. Allah ya ce za mu aura musu hurul ini. Su suwa? Su mazan da suka je gwagware da ma wanda suka je da matan kuma suka shiga aljanna. Allah ka samu da rahamarka. Kuma duk ɗan aljanna duk abin da yake so shi ake masa. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Duk abin da kake so shi za a yi maka. Da haka idan ta kalli wani ta ce shi take so, kuma aka yi sa'a shi ma yana son ta, sai Allah ya ɗaura musu aure. Ko ba haka ba? Ko wani shi ma ya kalle ta ya ce yana son ta, kuma aka yi sa'a ita ma tana son sa, sai a ɗaura musu aure. To idan kuma ba ta sha'awar auren fa, ya bar ta gwauruwa? Eh? Eh, in ba ta son auren ma sai a bar ta haka, ai ba tilas. Sai dai shin me yasa bata yi auren ba a duniya? Kuma me yasa ba ta son auren? Shin kuma shi son auren ni'ima ce, ƙin auren azaba ce ko ci baya ne? To a nan ne za mu tantance yaya ɗan aljanna zai zauna ko da baya son aure. Na farko, duk wanda kaga bai aure ba a duniya, abu biyu ne: ko bai da lafiya, ko kuma me, bai da hali, ko kuma yana tsoron baƙar leda. To duk kaga aljanna ba wannan matsala. In rashin lafiya ne za a warkar da shi, idan kuma bai da hali ne za a ba shi halin. In kuma tsoron matsala yake irin ta mata, ya ga wani maƙocinsa kullum matarsa sai ta shara man mari, shi yana tsoron ka amarar, shi yasa ko ya ga wani maƙocinsa kullum ana raba faɗa tsakanin kishiya da kishiya, shi kuma baya so a zo a yi masa wannan, shi yasa. To duk a aljanna ba wannan matsala. Abin da ke tada hankalin mata su yi ta faɗa a duniya, a lahira babu wannan. Za a cire musu wannan mummunan kishin, kamar ƙaya ce ta shiga jiki, za a zare musu ita. Su ma mazan abin da ke sa su tunzura matan na rashin adalci da zalunci, to za a raba su. Ina fata an gane. Da haka dai za a zauna lafiya insha Allah.
Makarantar Yusuf Maitama Sule, wacce aka fi sani da Northwest, suna sanarwar sun fara ɗaukan ɗalibai na IJMB a kwasa-kwasan science da art da kuma commerce, ga wanda yake da sha'awa. Allah ya bada sa'a. Takarda ta ƙarshe, mai ita ce: "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Ina neman a taya ni da addu'a, na samu ƙaruwar ɗa namiji, sunan yaron Umar Sunusi Alhassan. Barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakarta alwahiba wa ruzqta birrahu wa balaga ashuddahu. Allah ya ba mai jego lafiya, kai kuma Allah ya baka ikon sauke nauyin da ya rataya a wuyanka nasu da dukkanin ɗawainiyarsu da dukkan sauran musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.